Mun gane wurin rantsuwa kuma ba a cewa ba mutum Qur'ani, a ba mutum Qur'ani ya rantse biɗa ce a addini, biɗa ce a addini. Babu, Allah bai ce ai haka ba, manzo ne bai ce ai ba, magabata ba su ce ai ba. Kawai wani abu ne wanda aka shigo da shi daga baya saboda yanayinmu da ya canza, mutane ba sa tsoron Allah, ko Allah ma ba a sani ba, bale a ji tsoron shi. Ma'aikatan ga ina gani saboda mutum kai tsaye ka rantsuwa akan ƙarya ba abin da ya mai zafi. To shi yasa wani lokaci alƙalai sai su yi wannan dabarar, sai a ce mutum to ka je ka yi arwala ga Qur'ani nan, sai ka zo ka ɗauka ka yi rantsuwa ko ka dawo. To nan da jahili sai ya jaji tsoro. Ba a ma kai irin wanga da ka saba gani dan Madina, Qur'ani ake kai irin nan rubutun Zaria wanda a cikin gahuka ɗin nan, ba jahili sai shi kamar canye shi. To kaji abin da haifar da wannan ba daidai ba ne. Abin da addade za a yi rantsuwa a yi, to kawai wane ya rantse da Allah, sunayen Allah ko sifofin shi, da waɗannan huruful kasmi, wallahi, wawun ko ta'un ko ba'un, wallahi ko billahi ko tallahi. In an samu ƙari a kansu duk ba wani abu, wallahi tallahi ko billahi allazi la ilaha illa, duk ba wani abu. Wannan shi ake yi sai in an tabbatar da cewa wane kowa ya san makarci ne kuma ya shahara yana rantsuwa akan ƙarya. Tun alƙali na da wannan labarin majiya ingantatta, to cikin gogewa da alƙali ke da na karatun da ya yi ta ɓangaren addini da ɓangaren zamani, western education, to zai san yadda zai tafi da irin waɗannan. Akwai abubuwan da Allah da Annabi su ce ai kaza ba, gogewa alƙali yau da gobe da yadda ya daɗe da ilimin da aka rai, to ya san hanyoyin da yake bi waɗanda ƴan ta'adda yana lallasa su. To wannan ba alƙali dama, okay, wani an shaida yana rantsuwa, dan ka daɗe mugun mai da rantsuwa ne ba, don me a ce kowa ya shaida yana rantsuwa da Allah akan ƙarya, yayi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. To alƙali ya je inda gasken ya cancanta, ba alfarma an kai mai ba, zai ce to ku je zan neme ku. To zai bi ƙarƙashin ƙasa, zai ji yaya wannan yake, to in ya gano zai san matakin da zai ɗauka mishi. Mun gane abin sosai. To amma a zahiri musulmi da yaran ce yadda ake, ba san bashi Qur'ani ba, sai an wata alwala ba, ba sai kaza ba. Sannan rantsuwa zama wakka mai ƙarya gare ta ba shi ke nuna ta kama mutum ba. Cewa ne ya rantsuwa ya mutu, rantsuwa ta ci shi, wani ya rantsuwa ya haɗari ya kare. Babu inda Allah da Nabi suka ce kun rance da Allah akan ƙarya zai mutu ko zai kare ko zai yi kaza, amma dai annabi ya faɗa za ta haifar ma mutum matsala a rayuwar shi, zai samu matsala. Daɗa ya danganta, a dukiya ne matsalar za ta biyo baya, a mutuncin mutum, a zuri'a shi, a rayuwar shi, a lafiyar shi, wannan ya danganta. Mun gane abin sosai. Don haka abin da daidai rantsuwa rantsuwa kawai, mutum ɗaya rantsa ya tafe shi. Wannan kun ji abin da haifar da ba da rantsuwa da Qur'ani, lalacewar da muka yi da dama daga cikin ba ruwan mutum. Allah ya tsare mu. Wannan shine saƙon hadisi, albayyinatu alal mudda'i. Bayan shi sai fa'idodi daga.